Ina jin ki Sadiya, ki yi magana a hankali.
To ai na ɗauka ita giwar matan taka wayewarta ta wuce ta yi wannan kishin.
Mu dawo kan maganar wannan muryar taki.
Ita giwar matan muryanta bata kai tawa daɗi ba ne?
Kuma rabon da na ji sautin murya irin wannan muryar taki tun a wani daɗaɗɗen Indian fim da na kalla.
Na ga gida wannan murmushin yakan shiga ƙwayan ido na har cikin ƙarshen zuciyata.
An ligidi.
Kai da wa'innan abubuwan gaba ɗaya ku tattara ku bar falon nan. Saboda tashin zuciya kuke sani.
Wani to me kuma kike son?
Labal.
Na.
Bal.
To tafiya maka ta kama ni kenan.
To nawa ne?
20,000 haka.
Rahi rahi raha rahi. Kin zo inda za a share miki hawaye. Tas!
Madalla, na ji daɗi.
Menene abin buƙata?
Ni dai abin da yake tafe da ni, wani saurayi ne muke tare da shi, ina matuƙar son sa.
Shi din banza shi din wofi.
Na ji daɗi kuwa.
Me sunan sa baiwa Allah?
Sunan shi Adhama.
Ya me kika ce?
Adhama.
Ɗauki ɗaya.
To yanzu me za a bayar malam?
Kai ya ka tukuikuye shi kai kake shi haka.
Wannan da kika gani ya haife ki.
A'a, mun haife ta dai.
Allah sarki kawo. Na san kai yanzu duniya ta maka tsammage.
Eh, saboda na fara sai da abinci da kuɗin sata ba.
Atan namiji kaman ka ga kanan ka zauna wanke wanke kake yi.
In ban da Allah ya sa Adhama ya samu aiki a ƙarƙashin ƙwarorin nan, ba mu sai da rayuwa ta zame mana ba.
Shi sa ran nan kenan na hange shi da kaji wajen guda bakwai ya fito da kasuwar yan kaji yana tafiya da su.
Ai wayannan kaji da kai na aikensu suka yi.
Yanzu ko wani kamfani na kaji da ake sarrafa kaji manya-manya kuma sai a ce an aiki mutum ya siyo guda bakwai ana yawo da su da.
Taska!
Kamar ya kin kira ni ki ji muryata?
Saboda na yi missing ɗinka. Wai kai baka yi missing ina ba ne?
Ni ma na yi missing ɗinki.
To ka zo Kaduna kawai.
Ka Azima nan ta fito.
Maiya ba? Ni kama na ji mamaki wai da kake gaya min cewa wai kuna soyayya da Azima. Ta yaya hakan ta faru?
Ta yadda kika aure mahaifinta.
Dan Allah Abdul Jalil bana so.